An ɗaure mawaƙi R. Kelly, banda alaƙa da Shehu Gabam, in ji Hadiza Gabon. An kama mai rushe masallaci ya sace ƙofofi da wanduna a Jigawa. Labarin da ya fi ɗauka hankali a dandalin Twitter da masauran shafukan sada zumunta a kwanakin nan shine batun ɗaurin da wata kota a ƙasar Amerika ta yi wa wani fitaccen mawaƙi da aka fi sani da R. Kelly har na tsawon shekaru 30 bisa zargin sa da amfani da ɗaukakarsa ta waƙa yana cin zarafin ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 18. Mawaƙin da aka zarga da cin zarafin matan yakan yi amfani da ɗaukakarsa ta waƙa wajen yaudararsa da niyyar zai zame musu ubangida a harkar waƙa har ya kai ga yin lalata da su. Cikin ku har da fitaccen mawaƙiyan nan Aliya, wanda aka gabatar da shaidar bidiyo na yayi lalata da ita tun tana da shekaru 14 kafin ya aure ta tana da shekaru 15 a shekarar 1994. Wanda auren ma tana da shekaru 15 laifi ne a dokar Amerika, inda ya mata ID card ɗin bogi da yin ƙarya a certificate ɗin ɗaurin auren. Ya nuna tana da shekaru 18 a lokacin, bayan kuma shekarunta 15. Tun da fara da wata 'yar amshinsa mai suna Tiffany Hawkins ita ce ta fara kwarmata batun yadda ya lalata da ita, amma ba a yadda ba. Sai daga baya da ƙorafe-ƙorafe suka fara yawa a kan shi kan zargin na cin zarafin mata, kafin a shekarar da ta gabata aka yanke masa hukunci, inda aka same shi da laifuka mabambanta da ke da alaƙa da jima'i da ƙananan yara, da naɗar bidiyonsa da safararsa da sauran laifuka da aka lissafa masa. Tun kafin hukuncin, abokan sana'arsa da wasu daga fitattun mutane a duniya sun yi Allah wadai da wannan ɗabi'a tasa, gami da kira da a gaggauta yanke masa hukunci in an same shi da laifi, irin su Lady Gaga, Omarion, Meek Mill da sauransu. To, a nan za mu iya cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Zargin da ake na kan tawaye a masana'antar Kannywood, ga misali nan ɗaukaka da bai amfani da ita ta hanyar da ya dace ba, ta zame wa mawaƙi R. Kelly bala'i. Inda yanzu maganar da ake ko dala miliyan 2 kuɗinsa ba su kai ba, banda ba su suka da suka yi masa yawa ga tarin tara ga shekaru 30 a gidan maza. A baya kafin shigar sa rikici ya bawa dalar Amurka miliyan 115 baya, amma yanzu yana ƙasa da dalar Amurka miliyan 2. Daga masana'antar Kannywood kuma, jarumar Kannywood Hadiza Aliyu, wadda aka fi sani da Hadiza Gabon, ce ta musanta wani labarin ƙanzon kurege da aka buga a kanta, inda ta bayyana cewa ba ta da wata alaƙa ta jini da sanannen ɗan siyasa nan na jihar Bauchi, kuma shugaban jam'iyyar Social Democratic Party SDP na ƙasa, Alhaji Shehu Musa Gabam. Wata jaridar intanet mai suna Grassroots Africa ta wallafa wani labari a gidan yanarta da ke cewa wai Hadiza Gabon kanwace shi iya ga shi Shehu Gabam. A rahoton da ya yada mai taken "Actress Hadiza Gabon, a Nigerian sister to former Jonathan Protocol", wato jaruma Hadiza Gabon 'yan Najeriya ce kuma kanwar tsohon jami'in Jonathan. Jaridar ta bayyana cewa buga labarin da yi zai kawo ƙarshen tunanin da ake na cewa Hadiza 'yar ƙasar Gabon ce. A cewar labarin wanda tsohon ɗan jarida Sani Muhammad Sani ya rubuta da hannunsa, an ce da farko iyayenta ba su amince mata ta shiga harkar fim ba, wanda haka ne yasa ta riƙa ɓoye gaskiya inda ta fito. Kuma bata taɓa faɗa wa duniya gaskiya yadda ake rubuta sunan 'yan gidansu ba, wato Gabon. Sai dai binciken da mujallar fim ta yi ta gano cewa labarin ƙanzon kurege ne. Da wakilin mujallar fim ya tuntuɓi Hadiza Gabon, sai ta ce labarin ba gaskiya ba ne ba. Haka kuma jarumar ta tabbatar da cewa ita bata ma san Shehu Gabon ɗin da ake magana ba. Ta ce wane ne shi ɗin? Ban da kowace irin alaƙa da shi. Su ma kawayen jarumar irin su fitacciyar mawaƙiya Sadiya Yarima sun ƙaryata labarin tare da tabbatar da cewa Hadiza 'yar asalin Gabon ce. Wani tsohon uban gidan jarumar, fitaccen furodusan nan da ke Kaduna, Alhaji Yakubu Lere, ya ce mawallafin wancan labarin bai san Hadiza Gabon ba. Ya ƙara da cewa inda ya san ita kowace ce da bai rubuta labarin ba. Lere, wanda shine ya shirya fim ɗin Wasila, ya ce hasali ma dai Hadiza ta zo Najeriya ne saboda shi, kuma wani ya ce wai 'yar Bauchi ce. Bai ma san komai game da ita ba kenan, in ji shi. Ya ce daga Gabon ta zo, ta biyo a mota daga Central African Republic ta Kamaru ta zo Adamawa, kuma ta ce mana tana da 'yan uwanta ta wajen uwa a Adamawa. Ya ce lokacin da ta zo Najeriya ko Turanci ba ta ji, kuma Hausa ba ta ishe ta ba, sai Fulatanci da Faransanci. Ya ci gaba da cewa farkon zuwanta a gidan wasu 'yan uwanta ta sauka a unguwar Nasarawa a garin Kaduna. Kuma da ta ce musu Yakubu Lere take son ta gani, sai suka ce mata in dai Lere ne ki kwantar da hankalinki, zai zo nan gidan. Lere ce a lokacin akwai wani abokinsa mai suna Suleiman Lere wanda ke neman aure a gidan, kuma shi yana raka shi. Wata rana suka je gidan, Suleiman ya gabatar da shi gare ta. Daga nan Lere ya zama uban gidanta har tana zuwa ofishinsa.
Lere, wanda ɗan siyasa ne a yanzu, ya ce, a lokacin ma har ina zuwa ofishin mujallar fim tare da ita wajen marigayi Abab Abdulrashid Kankiya a Yoruba Road. Ya ce abin da ya fara fito da jarumin shine fim ɗin Wasila da aka sake ɗauka a cikin shekarar 2010, wanda shine ya saka ta a jiki. Lere ya ce ya san Shehu Gabam sosai domin sun yi aiki tare a lokacin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar a shekarun baya. Ya ce zancen ma Sani ya ce daga Bauchi ta fito bai taso ba, ba sa ma kama da juna da Hadiza Aliyu Gabon. In ka lura, har yanzu bata iya Hausa sosai ba, sai Faransanci. Ta ma taɓa zama a ƙasar Faransa kafin ta zo Najeriya. Ya ce ya san Hadiza sosai domin har gobe takan zo gidan shi ta gaisa da iyalinsa. Lere ya ce su mutane haba ba daɗi irin wannan. Me Sani yake so ya achieving to? A dai irin labaran ƙaryar da ake yi kan jarumai, wata mabociyar dandalin Twitter mai suna Antikan Kanati ta wallafa wani bidiyo na wani labari da wani shafi a YouTube suka kawo da ke cewa Rahama Sadau ce ta maka Hadiza Gabon a kotu. Inda in ka shiga bidiyon kuma za ka ga labarin zaman kotun Hadiza Gabon ne da wanda ke zargin ta ci kuɗinsa ta ƙi aurensa ne. Inda Rahama Sadau ta ja hankalin Hadiza Gabon ta hanyar yin tsokaci da hoton mace tana dariya. Inda Hadiza Gabon ɗin ma ta yi tsokaci da dam, ita ma ta yi alamar dariyar. Wato da irin labaran ƙarya nan su ma jaruman har dariya abin yake ba su, yadda mutum zai kantar ƙarya don kawai a kalli abin da ya dora ko don samun mabiya. A dai can aka shata wata ƙarya ga jaruma Ladidi Fage, inda wasu suka dinga yaɗa labarin mutuwarta bayan kuma tana nan da ranta. Sai dai masu yaɗa labarin sun fake da wasu hotunan jarumar da aka yaɗa da suka nuna alamar rama da ta yi, wanda kuma wasu suka tabbatar da ta yi rashin lafiya. Inda su kuma masu labaran ƙarya sai suka yaɗa ta rasu. Da fatan Allah ya shirye su. Amin. A yayin da wasu ke ci da labaran ƙarya, shi ko wani matashi a jihar Jigawa wata hanya ya samu ta damfara da ta ba mutane mamaki. Domin ko shi a masallaci da ake cewa ɗakin Allah yake tasa damfarar. Inda yake zuwa da zummar daga ƙasashen Larabawa yake za su rushe masallacin su gina sabo. Sai bayan an rushe masallacin sai ya kwashe ƙofofi da wandunan da zumma za a sayar da su a sai sababbi, ya tafi da su, ba za a ƙara jin ɗuriyarsa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar musulmi, wannan gu da kuke gani wani masallaci ne a ƙauyen Kiyawa, wanda wani bawan Allah wanda baya jin tsoron Allah, mara imani, ya zo ya samu mutanen wannan gari, ya ce musu wata ƙungiya ta ƙasashen Larabawa ta turo shi akan cewa za a gina masallatai wanda yake na Juma'a. Ya zo ya ɓare wannan masallaci, ya cire ƙofofin, ya cire ƙofofin, ya kwahe, ya je ya saida, ya yi tafiyarsa da hi, ya bar musu masallacin haka. A yanda ake lissafi, wannan masallaci da ake gani shine kusan na 30 wanda ya ciri wannan, ya cire ƙofofin, ya cire rufin kwanan, ya bar masallacin haka, ya yi tafiyarsa. Yanzu haka wannan gun da kuke gani akwai wannan yashi ne wanda yake hima ya je ya karɓo wannan yashin, bai ba su ko sisi ba, ya damfare su. Ya zo ya tudda ya tona foundation, ya nuna alamun kamar za a yi aikin, wallahi kuma ƙarya yake. To dalilin da yasa na yi wannan coverage, na yi ne domin a sanar da mutane domin su hankalta kuma su san menene. Ko da Allah ya sa wannan mutumin ya zo zai yi a wani gun, to gaskiya su yi ƙoƙari su kama shi. Allah Ubangiji ya tona asirinsa, Allah Ubangiji ya saka al'umma, Allah Ubangiji kuma ya kare musulunci da musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahotanni sun bayyana yanzu haka matashin ya shiga hannu bayan da ya koma wani masallacin kusa da garin da ya yi wannan ta'asa, ya kuma sawa aka rushe masallacin. Inda labari ya kai musu, suka je suka cin masa, bai samu tafiya da kofofin ba. Inda aka kama shi aka gurfanar da shi a gaban kotu. An samu tabbacin matashin ya yi wa masallatai sama da 14 irin wannan ta'asa. Da fatan Allah ya ƙara tona asirin ɓata gari irinsu.